Batu kan komawar Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi jam'iyyar NDC, raɗe-raɗi da ake ta yaɗawa da alama dai ya tabbata. Buba Galadima na hannun daman Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wanda an ga yadda ya ba da gudunmawa a cikin tafiyar NNPP. Kuma dattijo ne ɗan siyasa gogagge tun a lokacin su Janar Muhammadu Buhari, kuma cikakken ɗan adawa ne. Buba Galadima a wannan ranar ya tabbatar da cewa Sanata Kwankwaso da kuma Peter Obi za su sauya sheƙa a ranar Litinin zuwa jam'iyyar ta NDC. Mutane da dama na ta cece-kuce dangane da batun yawan canza sheƙa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi, da kuma yadda ake tunanin sa Atiku wato sun koma suna cikin ADC, amma wato Kwankwaso da Peter Obi sun ware kansu inda suke ƙoƙarin shiga jam'iyyar ta NDC. Wasu na kallon cewa Kwankwaso da Obin ba lalle su iya wato kayar da jam'iyyar APC ba. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa canza shekar ta Kwankwaso da Peter Obi ya zo daidai lokacin da ya kamata, duba da halin da ake ciki ɓangaren jam'iyyar ADC, da ake kallon cewa zagon ƙasa ake yi ma jam'iyyar ta ADC, don koda ta ci zaɓe za a iya dawowa a yi ta shari'a a ta ba da wahala. Masana na kallon cewa akwai rikita-rikita da kuma takun saƙa tsakanin jam'iyyar ADC da kuma shigar su Peter Obi da Kwankwaso. Hatta Nafi'u da ke jayayya da su yana jayayya ne dalilin shigowar su Kwankwaso da Peter Obi. Amma lokacin da ba su shiga jam'iyyar ba bai tada haƙarƙarin wuya kamar yanzu ba. Ana kallon dai canza shekar zuwa jam'iyyar NDC ya kasance shine canjin sheƙa na ƙarshe a wannan shekara ta 2027. Inda Atiku da kuma wato Peter Obi da Kwankwaso an yi tsammanin za su zauna a cikin jam'iyyar wato ADC. Sai dai canjin sheƙar yanzu zai nuna tiket ɗin Obi ne da kuma Kwankwaso kaɗai, inda kuma Atiku watakila zai ci gaba da zama a jam'iyyar ADC. Ana kallon raba dai jam'iyyun ko kuma ƙuri'un na iya kawo ma jam'iyyar APC nasara. Sai dai wasu lauyoyi fitattu wato sun tabbatar da cewa canjin sheƙar da Kwankwason da Obi za su yi yana kan daidai.